Yadda za ka dinga samun kuɗi sosai sosai, sabuwar hanya. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A koda yaushe dai ni ne naku Ɗabi Giris Kadage. A yau na kawo mana wani bidiyo ne mai matuƙar muhimmanci. So wannan bidiyon yana nunin cewa za ka yi samun kuɗi da wannan application. A wannan application na yi bidiyo a baya a kansa, kuma alhamdulillah mun samu wato abubuwa sosai a cikin application ɗin nan. So babban muhimmin abin da za ka yi a kai shine za ka iya samun wato bayan ka riga ka yi rijista tun daga farko. So idan dai kana buƙatar ka zama agent a cikin wannan ƙungiya, so za ka iya zama agent idan ka dinga sayar da data a ciki cikin sauƙi. So a wannan idan kuma ba ka son ka zama agent, za a baka account number ka ne da za ka dinga amfani da shi wajen deposit. Idan kai deposit, za ka dinga sayar da data. So duk wanda kake buƙatan ya sayi data a hannunka, za ka amshi number one shi ne ka mishi transfer na data. So a wannan data ana sayar da shi ne a cikin arha, za ka yi tara abubuwa sosai sosai. So kafin mu ce kai daga wannan bidiyon, idan yau ne shugaban ka na farko a cikin wannan channel suna Tech and Tricks, ka taimaka ka danna mana subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi all domin sanar da kai sabbin bidiyon mu da zarar mun ɗaura. So na gode, sai mu fara aiki. So dan uwa, bayan na aje maka link a ƙasan description da zaka yi wato register. So yanzu misali mu kaddara wannan link ɗin mu shine a nan gurin kamar yadda kake gani. So bayan ka danna link ɗinka kamar yadda kake gani, zai kawo ka wannan website. So anan ana buƙatar ka sa first name, last name, sannan sai Gmail, sai ka sa wato number wayarka da kake wato WhatsApp da shi, saboda idan kana buƙatar ka zama agent, za a tura ka ne ta wato number da kake WhatsApp da shi dan kama wato agent babban agent ɗin magana, so ya maka upgrading na account naka. Saboda idan dai kai upgrading, duk mutum ɗayan ka kawo musu kuma yayi upgrading ta hanyar ka, za a baka ₦300 ne nan take. So ina baka shawara, idan kana buƙatan wato ka dinga sayar da data cikin wannan application ɗin cikin sauƙi kuma mai arha, so ka zama agent a cikin wannan application ɗin. So hakan zai baka dama idan dai har ka zama agent ka yi upgrade kenan. So idan dai ka yi upgrade, kai tsaye za ka dinga sayar da data ne. So kaga a maimakon mutum ya sayi data ₦1,000, kaga zai sa katin ₦1,000 ne sannan ya siya a data. So kai kuma kai tsaye zaka iya ce mishi wato datan a 1,000 kana sai da shi ₦500 ne. So kaga hakan zai taimaka maka kuma zaka taimaki yan uwanka sosai sosai wajen sayar da data. So kai tsaye sai mu je mu yi wato register a wannan application, ko in ce wannan website. So bayan ka yi register, ka yi sign up, ko in ce ka yi register, za ka yi downloading na application ɗin a Play Store. So za a je maka link ɗin shi application ɗin shi ma a ƙasan description, inda kana danna zai kai ka Play Store, sai ka yi download. So yanzu misali za mu yi register kamar yadda kuke gani. So kamar yadda kake gani, bayan ka riga ka gama cike bayananka, sai ka danna inda aka rubuta register. So da ka danna register, bari mu gani. So sai ka dan jira ya searching. Bayan ya yi searching, zai kawo maka wato fuska ce kamar yadda kake. Bayan ya wuce da kai, dan uwa, ka gama register, so sai mu koma mu je ka ɗauko application da za mu aje maka link a ƙasan description. So bayan ka ɗauko a link a ƙasan description, so ka danna ya kai ka yi downloading na application. Sai mu je ka ga yadda application ɗin yake da sauran abubuwan da za ka yi, sai ka zo ka yi login. So bayan ka yi login, ka shigo, ka gama saita komai. So yanzu misali ka riga ka saita komai. Yanzu a bayan mun shigo cikin application namu, so mu kaddara wannan shine farkon shigon ka. So kana zuwa nan misali inda kana gani an rubuta agent, idan kana son ka zama agent, gashi nan. So kaga anan zaka karanta bayanai. So duk wanda ka gayyata za a iya baka ₦300. So idan dai ka gayyaci mutum yayi upgrade na wato wannan account nashi, za a baka wato 300 saboda kai ne ka gayyace shi. So idan kana son ka ɗauko link naka da zaka gayyaci abokinka, shine zaka danna wannan alamar, inda kana danna gashi na referrals. So da ka danna za a baka link naka, inda in ka gayyaci mutum ɗaya ya je yayi upgrade, za a bashi. So yanzu misali kun ga wannan account ɗin ba mu yi upgrade ba. So kana gani gashi nan, idan ka danna za a ce maka referral. So gashi nan kamar yadda kake gani, zaka iya karanta duka bayanan nan, zaka iya samun duk percentage 0.5% duk mutum da idan ya kai amfani da wato link naka ya register kuma ya yi aiki a ciki, zaka samu wato wannan percentage. Sannan za a iya rage maka duk wani kuɗin a siyan kati a ciki, a yi data ko kati a ciki. So yanzu mu kaddara za ka siya data a ciki, ka shigo nan buy cheap data. So kana zuwa, misali MTN ne, idan ka danna za ka ga duk tsare-tsaren. So 1 gig a 1,000 kenan, za a caje ka ₦225. So gashi nan kwana 30, duk za ka iya duddubawa ka ga wato bayanan da yake ciki. So mu kaddara kuma za mu je mu login a wancan account namu wanda muke da kuɗi a ciki don ku ga yanda abubuwan suke sosai sosai ku fahimta. So dan uwa, mu kaddara ka shigo kamar haka, misali ka sanya kuɗi, ga account number ka nan da aka baka. So idan dai ka sanya kuɗi kana wato aiki da wannan application din, so duk transaction da zaka yi za a dinga baka, za a dinga cire maka kamar ₦10, ₦20, ana tara maka shi nan. Yanzu misali kun ga Nan ƙasa inda aka rubuta earning balance, so muna da ₦50 ne. Idan muna son mu koma da shi cikin wato main balance ɗinmu, za mu jawo ƙasa ne. Idan ka dawo ƙasa, za ka ga earning to wallet. So kana danna shi, za ka rubuta amount, misali ₦50. So da ka danna, misali ka danna move, kana danna shi, za ka ɗan jira ya searching. So inda yana yin searching, kai tsaye za ka ga wato wannan earning bonus ɗin sun koma cikin main account naka. Inda kana haka, kaga successful, gashi ne ya koma. So da ya ɗan yi searching, zaka ga wato main balance naka ya ƙaru. So kaga ta haka zaka samu kuɗi sosai da wannan application ɗin. So ɓaci ga haka, duk zaka iya sayan data a cikin wannan application ɗin. So amma babban abu shine so samu ne ka yi upgrading, saboda idan ka yi upgrading an fi siyar maka da data mai tsada, a arha kenan za a siyar maka da shi. So za ka ji daɗin wannan application ɗin sosai sosai. So mun gode, mun gode. Idan ka ji daɗin bidiyon nan, ka danna mun like, saboda haka yana ba mu ƙwarin gwiwa. Sai mu haɗu da ku a wani bidiyo na gaba. Na gode.